Cancanci uquba. Mu kalli wannan da kyau, shin barin gemu wajibi ne ko mustahabi ne ko haram ko makaruhi? Wajibi ne. Hadisin Abdullahi dan Umar na Bukhari, i'ful liha, umarnin annabi wajabci ne har sai dalili ya rage mai ƙarfi. To kenan ba za a iya kona mutum da kin barin gemu. Ba cewa aka yi da wanda bai bar gemu ba dan wuta ne, ku riƙa rabe magana a wurin shi. A'a, zai yi wa ka bar gemu baka shiga aljanna hal firdausi bayin yaso, amma an ce ya cancanci kuna saboda ya ƙi yin wajibin da Allah ya kawo shi duniya yi. Dama babbancin mazahib ni ina so mu fahimci wani abu, ba mas'alar da ba yi babbancin mazahib ba akai. Eh, ta yiwu ka gance ijma'i ya kullu akan mas'ala tare da ɗaiɗai ne ma, duk da da'awan ijma'in ɗaiɗai ne suka tabbatar da gaske. Dan ma'anan ijma'i ba malami ƙwara ɗaya rak da ya taɓa saba ma mas'alar, shine ma'anan shi. To ɗaiɗai ne duk da an yi da'awan ijma'i ga maratibul, wato abin da ya kamata mu gane shine in annabi sassan yayi magana kar ka tsaya waiwayan wasu abubuwa daban za su ruɗa ka. Annabi ya ce i'ful liha, ku musulmi ku cika gemun ku, wanku shawarib, gashin baki kuma ku rage shi ko cire shi. Wannan shine aka ce maka, wanda aka turo maka da za a tambaye ka a kabari game da shi, haka ya ce maka kai. To ka tsaya nan, baka da wani matsala. A masaba kaza sun ce ana iya kaza, wannan sun ce kaza, ka dai bashin dai tuko. Sa hijabi wajibi ne ko mustahabi ko makaruhi? Wajibi. Dan haka mace ma da ba ta sa hijabi ta cancanci ukuba, Allah zai iya kona ta ranar alkiyama. Yana da kyau mu kula, shine ma'anan wajibi, ana nufin in baka yi ba ka fa cancanci Allah ya sa ka wuta, bai zalunce ka ba. Tufafin namiji ya wuce idan sahu, shi kuma ya hukuncin shi? Yawwa. To haramun, in mutum ya aikata haramun ya bar wajibi, bi ma'ana aikata haramun shi ma ya cancanci uquba, domin an haramta maka kada ka yi kai, to in Allah ya sa ka a wuta bai zalunce ka ba. Kenan ana son musulmi yawunsu ɗaya, inda suke samun umarni ɗaya, siffansu ɗaya, to sai ka ga mun haɗa kai. Wannan shine haɗa kai ingantacce. Amma haɗa kan da ake yawan faɗin shi, haɗa baki kenan wannan, mu haɗa baki, ka faɗi abu in faɗi abu, amma zuciyarmu daban-daban. To wannan kada ka shiga cikin wannan siyasa.